Assalamu alaikum warahmatullah. Amma cikin yaƙin Iran kenan, sai ka ga da cewa yanzu kawai kowa Iran ce yake kallo, ita ce take bumabumai. Turawan nan, musamman ma Isra'ila da Amurka, don girman kai ne sun ƙi jayewa tunda an ci su da yaƙi, amma girman kansu ya hana su jaye. Trump jiya ya ce zai hito ya yi wani dogon bayani mai mahimmanci a ƙarfe 9, har White House suka yi bayani suka ce zai hito ya yi magana. Amma da ya hito da ya magana, sai ya ba duniya mamaki. Mamakin da shugaban ƙasar Amurka ya ba duniya shine na cewa sun yi tunani, ko mu ce duka mun yi tunani zai hito ne ya wasu bayanai ko kuma wasu decision masu mahimmanci da ya ɗauka a bisa tafiyan yaƙin nan na Iran. Amma kawai sai ya cika lokacin shi gaba ɗaya yana magana ne a kan shi. Ya yi kaza, ya yi kaza, mutane suna so ko ba su so, shine kaza. Har a ciki ya hito ya ci zarafin shugaban ƙasar Faransa. Kuma dai kam ina ga Trump ya riƙe ma shugaban ƙasar Faransa wani abu, ya ce abin da alama ya nuna cewa Macron har yanzu matar shi nan tana dukan shi, wai marin nan da ta mushi. In kuna tuna marin da aka yi mushi, ya je yana buɗe jirgi shi Emmanuel Macron, Trump ya ce marin nan da matar shi ta mushi, wai har yanzu bai huce ba, har yanzu yana jin zahin shi. Cikin dai soki burutsu da shi shugaban ƙasar Amurka ya yi ta yi, yake cewa ƙasar Isra'ila da kanta wai in ba dan shi ba da yau ba ta nan, zancen cewa kaman amma yanzu ne da lokacin da Amurka take da shugaba mai kaman shi, kuma da shi Trump shine ya zo yana kare su, shine ma yanzu yake shiga musu yaƙi. A cikin bayanin ya gode ma ƙasashe wanda ya ce ƙasashe ne abokanin shi, su Isra'ila, su Saudiya, su Qatar, su Emirates, United Arab Emirates, wai na kama musu da suke a wannan yaƙin, ya ce ba za su manta da wannan jinjina musu da aka yi ba. Zancen Emirates kuma da kama wanda suke ma ƙasa Amurka. Iran da ta kai wani hari, daga ofishin Iran suka yi to suka ce sun kashe sojawa 37 na Amurka a cikin ƙasar Emirates cikin wani hari da suka kai. Bayanin nan tun da aka fara, lokacin da Iran ta gama da wuraren zaman sojawan ƙasar Amurka a ƙasashen Larabawa, sai Amurka ta ɗauki sojawanta ta kai su a cikin wasu otel-otel. A ƙa'idance a duniya sojawa ba su zama a cikin otel, shine yasa in kuna tafiya a cikin ƙasashe za ku gani akwai otel wanda musamman na sojawa ne kaɗai, tunda in an haɗa su da farar hula za su sa rayuwar farar hula cikin haɗari. Amma dai a ƙasashen Larabawa shine Amurka ta yi. To Iran ta ce tana bincike duka inda suke suna kai musu hari, kuma a harin da ta kai jiya kamar wata maɓoya ce, wasu suka ce otel ne inda sojawan Amurka ce suke ɓoya. Iran ta ce ta kashe kusan soji 37 na ƙasar Amurka a wannan harin da ta kai jiya. A cikin hare-haren kuma da ita Iran ta ci gaba da kaiwa a Bahrain, ta je ta ƙona wani wuri data center. In an ce data center a ilmance, kamar in akwai ƙasa ko babban kamfani suna da wuri inda suke kula da harkar na'urorinsu. To ta je ta buge a Bahrain data center na Amazon. Amazon yau shine kamfani number one a bisa yanar gizo-gizo wanda suke saye da saidawa. A ce an bugi data center kinsu a cikin Bahrain, kenan akwai abubuwan su da yawa da za su yi asara, akwai wasu order ko kuma wasu delivery wanda an rasa ma yanzu ina suke, tunda an bugi ne wurin na'urorin su, wuri mai matuƙar muhimmanci wanda sun zuba miliyoyikan kuɗi na dola don su je su gina wannan abu. Idan mun dawo kuma cikin shi bayanin Trump kin, ya ce sun gama da duka wuraren aje missile na Iran. Yana Trump yana nihin Iran ba su da wasu missile isassu. Bayan shi da wasu 'yan awoyi kaɗan, Iran ta tada bama-bamai ta aika ma Isra'ila. A maganar da ake a cikin duka wa'innan sati 3 na ƙarshe da aka yi yaƙin nan, suka ce daren jiya nan, daren 1 ga watan Abril, ya zama to daren da ya fi tsanani ga Isra'ila, musamman ma ga Tel Aviv, a sababin bama-baman ƙasar Iran. Iran ta ce ta maida ne don ƙaryan da Trump ya yi, ya ce ba su da missile. Har ministan tsaron na ƙasan Isra'ila ya fito yana kuka yana cewa wai Trump ya ce musu Iran bata da missile, amma yanzu gashi nan suna ganin mugun abu. Tel Aviv sosai tana cikin ƙonewa, tunda kullum yana tabbata mana na cewa kariyan saman su nan yanzu ba su da ita, a sababin da muka gani Trump yana neman irin su Japan ko kuma su Poland ko kuma a Union European su riƙa aika amma radar kinsu wanda za su riƙa sabke bama-baman Iran, amma yanzu duka babu su. A Middle East ma dai kusan cewa duka babu su. Kuma daga Iran da kanta ta ce ta gama da duka wasu base militaire, wuraren zaman sojawan ƙasar Amurka, yanzu free suke tada missile su suna aika ma Isra'ila.
Allah ya ƙara ƙona maƙiyan addini, Yahudawan zamani wanda ba su san mutunci ba, ba su san Allah ba, wanda suka shekara da shekaru suna kashe mata da yara a Falastinu, musamman ma a Gaza. Sannan kuma mugun abu, ƙasar Amurka inda ta je ta bugi wani bridge, pole, gada kenan a cikin Iran. Gadan nan wanda Iran ta ce da an gama ta, gada ce wanda za ta zamanto ta fi kowace girma a cikin ma duka Middle East. Abun da ya kawo matsala a nan shine na cewa ƙasar Amurka tun da suka fara ma Iran wani yaƙin, wurare da suke bugo asibitoci, makarantu, yanzu gashi nan suna buga hanyoyi da wurin samun wutar lantarki da wurin ruwa. A ƙa'idodin duniya, har cikin yaƙi ko cikin yaƙi ake, bai kamata a ce ana bugan wa'innan wuraren ba. Ku diba mujirmancin da wa'innan suke. Har a cikin rahoton wai Trump yake cewa suna so sai sun mai da ƙasar Iran ga Stone Age, kamar tun lokacin da ana aiki da duwatsun nan. Kamar ya ne wasu ɗan lokaci kaɗan da suka wuce kafin wani yaƙin suka ce suna so su je don su ceto Iran tunda tana tare da azzalumai, suna so su kawo freedom, su kawo kenan walwala ga 'yan ƙasan. Yanzu kuma yana so ya mai da wannan ƙasar ga Stone Age, yana so ya ƙona komi. Ku diba tunani don mu yi hattara da irin wannan yaudara. Daga Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasar Faransa da Rasha da China suka hana wani abu wanda aka so wai a yi zaɓe don aika sojawa da ƙarfi na ƙasashe daban-daban su je dubuɗa wurin nan na Hormuz. Kullum muna faɗi ta cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama da cewa wuri ne na cirque, wuri ne na rawa ga manyan ƙasashe, abin da suke so ake musu, musamman ma Amurka. A yanzu dai kam Faransa da Rasha da China suka ce ba su yarda da wannan abu ba. Kuma a Majalisar Ɗinkin Duniya idan ana zaɓe, zaɓen su yana da ƙarfi tunda suna cikin manyan ƙasashen da suke hanawa, ko kuma a Majalisar Ɗinkin Duniya tunda Faransa suka ce kai sojawa kai hari a Hormuz kenan zai zamanto babban haɗari ne. Idan mun tuna, Iran ita ma ta ce duk wanda ya kai hari a Hormuz kenan za su rufe wannan wurin hitawan har abada kenan. Sun san yadda za su yi ko su sa wasu bama-bamai su ɓata wurin, duwatsu su sabko, Allah da ya sani. Amma dai Faransa da China da Rasha sun yi blocking wannan zaɓen. Daga ƙarshe kuma shugaban ƙasar Faransa ya maida ma Trump a wancan zage-zagen da ya mishi. Shi kuma ya ce Trump ya kamata ya rage maganganu da yawa. Ya ce duniya tana nan ta rikice gaba ɗayanta, ana yaƙi, mutane suna mutuwa, an shiga cikin matsala ta economy, an shiga matsala ta energy, amma Trump kullum sai ya hido yana magana. Macron ya ce Trump ya fi so kusan 13 ya ce Amurka ta ci yaƙi. Ya ce mutum ne wanda ya ce ya yi nasara a Iran fiye so kusan guda nawa. Sannan kuma ya ce mutum ne wanda kullum maganan da yake daga baya sai ya tashi warware ta shi da kanshi. Ya ce Trump kamata ya rage magana, ya nemi wurin da zai zamna a sasanta, a yi magana da a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Amma cin kai dai tsakanin Turawa daga wayannan mutanen yana nan yana ta ƙara faruwa. Mu dai kullum ƙarshen bidiyo ina cewa mu ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara firgita maƙiyan addini, kuma Allah ya ba Iran nasara, kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan yaƙe-yaƙen da ake dan duniya duka mu gani an yi zaman lafiya insha Allah. Ƙarshen labarunmu na yau, sai kun ji mu da ƙarin bayani insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.